Mun haɗu a wannan majalisi mai albarka domin wato tunatar da 'yan uwa musulmi dangane da hanyar warware mas'aloli ko mishkiloli da ke faruwa tsakanin ma'aurata, wanda shi kansa aure ya kamata mu yi wato tambihi a kansa ko mu yi muƙaddima a kansa. Wato shi aure wani abu ne wanda shike rayuwan dukkan bayan Allah na ƙwarai ya ta'allaka da shi. Dukkan wanda ka gan shi a ban ƙasa, ko da ba mutumin kirki ba ne, babban abin alfahari a gare shi ya zamo an same shi ta hanyar aure. Da zaran an samu mutum ba ta hanyar aure ba, to daga lokacin duk matsayin da Allah ya bashi na malanta ne ko na dukiya ko na mulki ko na sarauta, to za ka ga yana da wani tawaya wanda baya son a taɓo wannan janibi. Don haka aure babban al'amari ne, shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ta maimaita maganan aure a cikin Alƙur'ani wurare da dama, kuma yake umarni da a yi aure a cikin Alƙur'ani a wurare da dama. Misali, Allah na cewa: "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba", zuwa ƙarshen aya. Ku auri abin da ya kwanta muku a rai, ya muku daɗi, kuke so, yake son ku na daga cikin mata, waɗa biyu, uku uku, huɗu, zuwa dai ƙarshen aya. Wani wajen Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum." Wato ku auri gwagware daga cikinku da kuma wato salihai daga cikin bayinku. In har ana tsoron talauci ne zai sa ba za a yi aure ba, Allah ya alkawarin ta hanyar aure Allah zai wadata su ma'aurata. Duk da a wani wajen za ka ji Allah yana cewa: "Wal yasta'fifil ladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihim Allahu min fadli." Waɗanda Allah bai ba su dama ba su daure su jure har lokacin da Allah zai ba su dama na yin aure. A taƙaice dai aure shar'antaccen abu ne a cikin Alƙur'ani, ayoyi ba za su ƙirgu ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wannan cikin hadisai da yawa. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Annikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaysa minni." Aure sunna ta ce, duk wanda bai kwaɗayi, baya sha'awa, bai fatan a ce ya ɗabi'antu da wannan sunna, to kamar ya fidda kansa ne daga cikin tawagan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kenan dukkan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan masu imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da fata a ce sun yi auratayya tsakanin su, maza ne ko mata. Sannan kafin mu shiga asalin darussa da za mu tattauna a kansu na warware matsaloli ko mishkiloli da suke faruwa tsakanin ma'aurata, wadda yakan gadar da rashin zaman lafiya ko ya haifar da wato rikici ko kuma rabuwa a tsakanin ma'aurata, ina son mana shimfiɗa da cewa babban jigo ga dukkan wanda zai yi aure, namiji ko mace, wajibi ne ya san cewa aure ɗaya ne daga cikin ibadu da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta shi wa waɗannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba su ma, hatta al'umman da suka shuɗe gabaninmu an shar'anta aure a tsakaninsu, kamar yadda wasu ayoyi da dama suka nuna haka. Kenan da kuma shi faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce shi auren sunnarsa ce. In an ce sunna, hanya ce ta Annabi, hanyar Annabi kuwa hanya ce ta ibada, ta bauta. To duk abin da aka ce maka ibada ne, to na farko fa lokacin da ka sha'awa ko kake da niyya ko ka himmantu domin yin wannan abu, wajibi ne ya zamo ka tsarkake niyyanka a zuciyanka cewa da ka yi wannan abu don Allah ne.
Saboda umarni ne na Allah, saboda za a samu sakamako mai kyau a wajen Allah in an yi shi, saboda za a samu lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala za ka yi shi. Don haka babban abun nema a wajen dukkan namiji da mace da suke so su yi aure, abu na farko da ya kamata su sani, aure ibada ne, aure bautan Ubangiji ne. Su gina neman aurensu da yin aurensu da zamantakewansu a matsayin da su yi ibada ne. Idan suka gina shi a matsayin za su yi ibada, to shi ne ake buƙatan kuma duk abin da za ka yi na ibada ana buƙatan ka yi shi saboda Allah, shi ne ikhlasi ya fito a ciki. Idan muka ce ikhlasi ya fito a cikin maganan aure, akwai buƙatan shi namijin da zai auri mace ya zamo zai aure ta ne saboda Allah, saboda ya samu sakamakon da Allah da annabinsa suka ce ake samu idan an yi aure, na duniya da na lahira. Shine na kyautata